Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina son in gabatar muku da wannan magani, maganin mallaka. Wannan magani na mallaka da nake so na gabatar muku da shi, ‘yan uwana mata, ke dai ki ji tsoron Allah wurin amfani da shi. Matar aure, budurwa, bazawara. Wannan magani da muke baku labari da muka ce za a fitar da shi, to wannan magani yanzu an kammala shi, an fitar da shi. Wannan magani didan ne wanda malumma na zaure suka zauna suka fitar da shi, da malamai aka fitar da wannan magani saboda 'yan uwana mata wanda suke gamuwa da matsaloli a gurin mazajensu. Wannan magani na mallaka, matuƙar ka mallake shi, mata aure ko budurwa ko bazawara, to mijinki a tafin hannunki kafin ki ce yayi. Wannan magani na mallaka sadidan ne, sadidan ne, sai yadda kika ce da mijinki. Ke dai ki kiyaye da wurin amfani da shi, kuma ki ji tsoron Allah akan wannan magani da muke gabatar da shi na mallaka. Maganin mallaka ne. Wannan magani na mallaka wanda aka fitar da shi, wannan laƙani ne na mallaka wanda yake matuƙar idan kika yi amfani da shi za ki mallaki mijinki ƙwarai da gaske, za ki juya shi yadda kike so. Wannan magani na mallaka, 'yan uwa, kamar yadda muka daɗe muna baku labari za mu fitar da shi, yanzu mun fitar da wannan magani a duk inda kuke, yana nan a haɗe, za mu zo muku da shi a duk inda kuke a nan faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. In dai maganan mallaka ake yi, magana ta ƙare. Ke dai 'yar uwata, ki ji tsoron Allah gurin amfani da wannan magani. In dai aka yi wannan kuka zauna lafiya, 'yar uwata, da mijinki lafiya, ku raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Haka budurwa ta riƙe saurayinta da ya jima yana zuwa gurinta, haka bazawara da take son ta yi aure ta mallaki wannan magani ta yi amfani da shi. In Allah ya yarda za ta yi aurenta kuma za ta riƙe miji ta juya shi yanda take so. Matuƙar dai ta yi amfani da shi akan ƙa'ida, akan kuma yanda muka faɗa. Bayan kin mallaki wannan magani, ‘yar uwata, sai ku kira mu a lambar waya mai muku ƙarin bayani 080 65 67 64 48, ko ku tuntuɓe mu a babban shagonmu da ke Kwanar Gabari, Kasuwar Kurmi, na Annabi Islamic Chemist.